Gaskiya mu har yanzu muna cike da mamaki ne ma ganin yadda wasu jami'an gwamnatin sojan ƙasar Nijar kamar sun dage da ƙarfi da yaji sai sun saka sunan Najeriya a cikin matsalolin cikin gida da suke fama da shi. Maganganu ne waɗanda kwata-kwata ba su da tushe ba makama.
Sharin shaɗan ne da sharin waɗansu mutane da suke neman a samu wannan rashin zaman lafiya, buƙatar su zai biya in aka samu wannan rikita-rikita tsakanin shugabannin waɗannan ƙasashe, wata biyan buƙatar su za ta samu ta wannan hanya.
Irin su Nijar sun huda sun ga jini ne yasa suke razana mu, don a rigima Nijar ba ta ja da Najeriya ba.
Gwamnatin Najeriya ta sake fitowa ta yi watsi da sabbin zarge-zargen da jamhuriyar Nijar ta yi mata na neman hargitsa ƙasar ta hanyar amfani da 'yan ta'adda. Sabbin zarge-zargen sun yi nuni da cewa Faransa za ta samar da kuɗin maƙarƙashiyar hamɓarar da gwamnatin sojan Nijar ɗin ko tilasta ta ta saki hamɓararren shugaba Muhammad Bazoum. Wannan ba shi ne karon farko da irin wannan zargin ke fitowa ba. Dan ba a manta ba, watan Disambar da ya gabata, shugaban gwamnatin sojin Nijar Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya ce shugaba Tinubu na biye wa Faransa wajen ƙarfafa 'yan ta'addan Lakurawa don wargaza zaman lafiyar Nijar. Zargin ya yi nuni da cewa har an yi taro da 'yan Boko Haram a yankin jihar Borno tare da dumbula musu kuɗi da makamai. Sai dai kuma gwamnatin Najeriya ta nisanta kanta da yi wa Nijar makirci. Mai bawa shugaban ƙasa shawara kan fannin yaɗa labarai Abdulaziz Abdulaziz shi ne martanin azantawarsa da Muryar Amurka.
Gaskiya mu har yanzu muna cike da mamaki ne ma ganin yadda wasu jami'an gwamnatin sojan ƙasar Nijar kamar sun dage da ƙarfi da yaji sai sun saka sunan Najeriya a cikin matsalolin cikin gida da suke fama da shi, maimakon su mai da hankali wajen yadda za su samar wa talakawan ƙasar Nijar sauƙi, sai zamana sun fi karkata wajen su gaya za a yi su koga ma wasu kashin kaji, su ɗauki laifin gazawarsu su ɗora akan wani. Maganganu ne waɗanda kwata-kwata ba su da tushe ba makama, kamar yadda kwanakin baya shi da kansa mai girma shugaban mulkin sojan ƙasar Nijar ɗin, Janar Abdurrahman Tchiani, ya fito ya yi irin waɗannan kalamai.
To sai dai da yake tambaye jagoran malaman da suka shiga tsakani wajen kawar da barazanar matakan sojin ECOWAS kan Nijar, Sheikh Abdullahi Balalau, ya buƙaci a yi taka tsantsan domin Najeriya da Nijar tamkar ɗan juma ne da ɗan jummai. A don haka ce idan ta kama za su sake tsoma baki a cikin lamarin domin ai sulhu, tunda dai sulhu alheri ne.
Ana da kyakkyawan tunani da zato mai kyau ga dukkan waɗannan shugabanni, kuma in Allah yarda, tunda masu jin nasiha ne, wannan ya ce ga zargin da yake wa wannan, wannan ya ce al'amarin ba haka yake ba. A sai idan aka bi hanyar da ya kamata za a iya shawo lamarin kuma har a samar da mafita da zai ba da zaman lafiya mai ɗorewa.
Wato duk da alamu akar makalla akwai ma sharrin shedan a wannan al'amarin.
Sharrin shaiɗan ne da sharrin waɗansu mutane da suke neman a samu wannan rashin zaman lafiya, buƙatar su zai biya in aka samu wannan rikita-rikita tsakanin shugabannin waɗannan ƙasashe, wata biyan buƙatar su za ta samu ta wannan hanya.
Shi ma ɗaya daga cikin dattawan Arewa wanda yake da alaƙa da jamhuriyar Nijar ɗin, wato Alhaji Tafi da Isa Mafindi, Yariman Muri, yana da ta cewa a kan wannan batu.
Abin ban mamaki ne idan har yau Nijar da Najeriya an sami maganganu waɗanda babu daɗi suke fitowa daga shugaban Nijar zuwa shugaban Najeriya Ahmed Bola Tinubu. Kuma irin su Nijar sun huda sun ga jini ne yasa suke razana mu, don a rigima Nijar ba ta ja da Najeriya ba. Dama gwamnatin soja in ta zo ba yadda za ta yi ta biya bukatun jama'ansu. A'a, sai sun nemi hanyar batanci ga wata wanda ya fita ƙarfi, ya fita nauyi, ya fita mutunci.
Mu dai daga nan sai dai mai fatan Allah ya sulhunta waɗannan ƙasashe biyu, duba da daɗaɗɗiyar alaƙar da ke tsakaninsu ta fuskar zamantakewa, alaƙa ta jini, har ma da harkokin kasuwanci da sauran lamarin yau da kullum. Rahoton kenan, Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.